Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa ta da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Laraba, 7 ga watan Fabrairun shekara ta 2024. Muna godiya ga Allah Subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin shi wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙo zuwa ga mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Kwaruwar al'amarin 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, an ga bayyanar al'amura iri daban-daban domin a yi yawo da hankalin al'umma. A yi ma mutane abin da ake ce ma ɓadda idon 'yan kallo. Aka kawo ma mutane nesa kusa. Saboda waɗannan sojoji 'yan kidnapping ba su da wata hujja ko wani dalili. Kowa ya ga lokacin da suka ɗoka kakin su bayyana a cikin kafofin sadarwa na ƙasa. Ana tunanin wace irin ƙarya za a yi kwanci-kwancin kwana a sharara ma al'ummar Jamhuriyar Nijar domin su amince da waɗannan sojoji. Sai da ɗiyan cikkunansu suka koyo musu wayo daga ƙasar Mali. In kuna son jama'ar ƙasa su hito su nuna sun yi na'am da ku, sai kun nemi ƙaryar da kuka sharara musu wadda za ta jayo hankalinsu su gane cewa kamar ku mutanen kirki ne. Sa'an nan ne aka koyo musu kalma À bas la France, sai mutane suka yi wuca, aka samu kwabai, aka taru rond-point Escadrille, aka yi zaman nan da ake cewa tashi mai kwaɗai, ba ni tashi sai an bani. Yanzu sannu a hankali kwana tashi sai mutane suka fara gane cewa ashe sojojin ga akwai wani ɓoyayyen al'amari da ke tare da su. Wagga haraka ta 26 ga watan Yuli haraka ce irin ta ƙashin kai, biyan buƙata ne na tsakanin mutum da mutum. Akwai wanda ya sa su, akwai kwararen kula da a cikin waɗanga al'amari kane-kane tsakanin masu maye-mayen garan bubu da masu sa chemise. Suka hiddo ga ƙarya, aka ga an gane su, sai su hiddo wata. Yanzu kwanaki ba Allah tona musu asiri game da harkar zinariya ba, sai suka hiddo wata sabuwar ƙarya da wani abu wanda za a ɗauka hankalin jama'a, suka ce ai sun ma hita daga CEDEAO, sai muhawara ta koma can. Yanzu ka gani sannu a hankali da ƙarfi da yaji ana son a raɓa da wasu daga cikin ƙungiyoyin addini da wasu daga cikin malamai. Yanzu addininmu na Musulunci ne ake son a raɓa da shi a cuci jama'a. Alhali abin da kowa ya sani, Allah Subhanahu wa ta'ala bai bar mu kara zube ba, sai da ya sabko mana da annabin rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Shi kuma bai ƙaura ba daga duniya sai da ya fayyace mana fari da baƙi, ya bambamce mana ƙarya da gaskiya, ya gaya mana irin illa da ke tattare da ƙarya da tuggu da makirci da cin amana da karya alkawari. To wani daga cikin waɗannan abubuwa wanda Musulunci ya haramta, waɗannan sojoji abbasi ba. Yanzu menene ake son a yi? Watan Ramadana, wata mai tsarki yake tunkaro mu. Yanzu suna son su kau da hankalin jama'a, bari a karkata su ɓangaren addini, alhali kowa ya sani waɗannan mutane ba addini ya sha musu kai ba. Kamar wanga shugaban ƙungiyar addinin Musulunci ta OEN da ke son da ƙarfi da yaji ja malamai ya kai su cikin wata haraka wadda yake su sun hi ƙarhinta, su uwayen kowa ne, darajarsu tana sama ga ta kowa. Mutumin da ake son da ƙarfi da yaji a goga ma kashin kaji, cewa da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum shine assasa masallacin Juma'a da hamsa salawati a cikin fadar shugaban ƙasa. Ba a taɓa ganin shi ba cikin wagga ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar sai zakkuwa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Hasali ma shi wanga karanta da ke son da ƙarfi da yaji ya nuna ɓangaranci cikin wannan al'amari na ƙasarmu ta Nijar, shi ne limamin da ke jagoranta sallar Juma'a ta kowane sati a cikin fadar shugaban ƙasa. Lokacin da baya da dama sai ya ka ɗan shi na cikin shi. Ana yin sallar Juma'ar yanzu a fadar shugaban ƙasa. Shin Cani shi da ya kira kan shi shi ne jagoran wannan ƙasa yanzu, yana zuwa sallar Juma'a? Ana zuwa?
Karanta yana zuwa ya jagoranci sallar, ɗan shi yana zuwa ya jagoranci sallar. In ana yi sai a gwado mana, mu jiya, mu gani, mu shaida. Jama'a 'yan uwa 'yan Nijar, gar mu mance cewa mutumin da ake nan ana yi ma walakanci, ana ta ƙoƙarin a tozarta shi da ƙarfi da yaji, tsakanin ƙarya da gaskiya, ana neman a ɓata sunan shi, a goga mai kashin kaji, shi ne shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum kin nan da wata rana cikin watan Ramadana, bayan ya dawo daga balaguro, ya kwammace shi ya tsaya hilin jirgi ya dakata, ya yi buɗe baki can, domin gar ya shigo cikin gari ya takura ma al'ummarsa. Wai su ne yau suka komo, saboda sun san duk wata ƙarya da tuggu da makircin da suka yi baya ci. Duk abin da suka yi sun yi, sun ƙi samun karɓuwa a ciki da wajen ƙasa. Sun sa ƙarhin, sun kama mutane, sun yi bumbunkarin, sun yi tuggu da makirci, abin ya ƙi ci, ya ƙi canyewa. Yanzu bari su lallaɓo su raɓa da musulunci, su yi amfani da wasu daga cikin malaman da sun yi kowa sanin irin daraja da kima da mahimmancin da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum yake ba wannan addini. Sun yi kowa sanin irin yadda yake darajanta magada annabawa. To wai yau da su ne ake son a yi amfani a biya wasu buƙatu na ƙashin kai. To da mu da ku duka Allah na ganin mu, ya san mu. Ƙarya duk adon da aka mata ƙarya ce. Wanda musuluncin nan bai sha ma kai ba, bai sha mai kai ba. E, na san wasu za su cewa Nijar laïque ce. E, laïque ce, amma kashi 99 mu musulmi ne, kuma muna gwandagi, muna bugun gaba da addinin musulunci shine addininmu. Duk da cewa bai sa muka hana mu wasu su yi nasu addini ba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi gaskiya. Duk lokacin da ka kyautata niyya wajen aikata wani aikin alheri, sai Allah ya rubuta ma ladan shi. Bazoum ya assasa niyya kyakkyawa ta gina masallacin Juma'a, an hidda filan a cikin fadar shugaban ƙasa. Kuma kowa ya gani sallar Juma'a lokacin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ne aka ba da dama, duk yadda kake ba a tauye ka ba, a hana ka kai addininka na musulunci ba. Ba sai waɗanda suke cikin fadar shugaban ƙasa, duka masan da lebarorin da ke wajajen nan da fulantan da wane ne, kowa an ba shi dama ya zo a sallaci sallar Juma'a tare da shi. Mun ga unhwanin addu'o'in da aka yi ta yi da salloli da azumin da aka yi ta yi tsawon watanni 6. Mugun nihin da aka zo da shi Allah bai yarda ba. Tozarci da ake son a yi ma wannan ƙasa Allah ya ƙiya. Ɓadda idon 'yan kallon da ake son a yi, Allah na ta tona asirin dukkan wani azzalumi na nesa da na kusa da ke da hannuwa dumu-dumu cikin wannan al'amari. Wanda ake son a tozarta a walakanta, Allah ya kwatanta musu har yanzu bai kare da shi ba. Kullum muna kwaɗi muna ƙarawa, hanya guda ce. In har da gaske ne mutane suke, to a koma ga Allah, a tsarkake niyya, a yarda da Allah guda ne, shi kaɗai yake baya da abokin tarayya. Marmakin a tara zanaku, a jera, a gyara, ana zuba rere, ana fesa ruwa, ana bori tun daga safe sai ƙarfe 8 na dare. Wai a'a, bori ya ce a yi haka nan domin Cani da makarraban shi ikon su ya ɗaure. Yo, Cani iko gare shi, wanda gashi nan amarya ta koma ta kubli. Ce wadda muka gaya muku, ikon Cani duka bai wuce gire jikin nan ba, haka nan ne. Wannan hitawa da yi populism aka ce mai, wai an ga ya tayi Burkina, an ga ya je Mali, an ga ya tayi likita, ya je Kwallafi, yanzu ya hito ya tayi. Ish! To kenan jama'a, 'yan uwa musulmi, in ana dara hidda uwa ake, in mutane suna harkokinsu na duniya na saɓon Allah, su bar son su yi ƙarya da musulunci, su bar son neman goga kashin kaji ga magada annabawa, su bar son yin abin da ake ce ma ci da ceto da kuma ci da addini. Wanda da Hausa ake cewa kana da kamar yi ma yaro riga amma kana biɗar ta jiki nai. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.